أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu a lambobin da muka ba da, musamman yanzu muna Nijar a babban birnin Yamai. To alhamdulillah, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Muna nan Nijar sai muka samu wani labari a can gida a Najeriya dangane da wani bawan Allah da ya buwaye social media na zamanin can cikin azumi kaɗan, da duk wata kafafen yaɗa labarai tana ƙoƙarin ta je ta ci ta bakin shi. A matsayinmu na musulmai wanda muke bibiyar a dokoki daga hannun farin jakada Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ƙur'ani da aka zo mana da shi, da bayanai da manzala sa salama ya zo mana da shi, abubuwan da za su yi da kuma abubuwan da ba za su yi ba. Mu a tun lokacin da aka zo ana tallata wannan haja muka san ba gaskiya ba ne. Duk lokacin da aka ce mutum ya fito yana tallata ƙarya ko yana tallata yaudara, wajibi ne ga wanda suka san abin nan ba haka ba ne, tunda har shi bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar manzon Allah sallallahu alaihi ba, bai ji kunyar al'ummar musulmi ba, ya fito yana assasa ƙarya a cikin al'umma, to ya zama wajibi su ko malamai su fito su yi masa inkari. Alhamdulillah, a wancan lokacin malamai suka fito suka dingi inkari, suka dingi nusantar da mutane. Amma da yake kwakwalen mutane suna ɗaukar abin da suke gani shine mafita a wajensu, ba abin da addini ya ce shine mafita ba. Duk wannan bayanin ina yi ne akan wannan bawan Allah. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi tubansa. Bawan Allah nan da ya fito ya ce ya aure aljana, ya yi shekara nawa a rijiya, ya aure aljana, gashi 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 gashi. To duniya dai yanzu ta gani da bakin shi. Mu babban burinmu wallahi yanda muka ji daɗi shine tun da Allah subhanahu wata'ala ya sa kafin a tsaga ƙasa a ƙasa shi ya gano wannan abin da ya yi kuma abu ne ba mai kyau ba, abu ne kuma ba na gaskiya ba, kuma ya tuba a bainan jama'a. Allah subhanahu wata'ala ka karɓi tubansa, Allah subhanahu wata'ala ka gafarta masa abubuwan da ya a baya. Wannan shine babban farin cikinmu. Sai abu na gaba, ya ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata kwakwalenmu su faɗaka, ya kamata kwakwalenmu su zamanto muna da basira, domin addinin da muke addini ne cike da basira, cike da wayewa, cike da hazaƙa. Wanda ya zo mana da addinin nan ya fayyace mana komi, ba a bar komi a addini ba. Hatta shiga bayi sai da aka gaya maka yadda addini ya ce, yadda za ka sa takalminka sai yadda aka gaya maka addini ya ce, kai har ta yawu da za ka zubar sai da addini ya nuna maka ga yadda za ka yi. Ya za a yi ka dakusar da kwakwalwarka, ka kai tunaninka ƙasa? Mutum ya zo yana tallata abubuwa, babban da zai baka mamaki shine wallahi har mutane da suke da awas sunna suke bi, wallahi za ka gansu a gurin irin waɗannan bayan Allah. Kar in kai ku ga nisa, ni nan almajiri ɗan ƙaramin alhaki Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda nake ɗan ba da magungunan abin da Allah ya sanar da ni da malamai na da suke gaya min magani, ina sanar da al'umma, da kuma wanda nake ɗan iya haɗawa in ba mutane. Ni kaina nan ba za a ga Allah na tuba, duk da yaro ne ni, ba a duba wannan farin gemu, ba a duba ina cewa da awa nake ta sunna, dukkansu idansu yakan rufe, kwakwalwar za ta doɗe. Wallahi idan wata mata ta zo maka da wani haja da wata buƙata da take so, Allah sai ka girgiza kai kaga anya wai a duniya ne ake wannan.
Duk karatuttukan nan da malamai suke yi, me kuke nema a duniya? Wannan duniya ƙarara, wannan duniya ba komai a cikinta sai fitina. Ka zo ki ɓata lahirarki, ki ɓata lahirarki, ki ɓata duniyarki akan san duniya. Menene amfanin kuɗi na halaliya ga ɗan adam? Ku tambayi malamai. Menene amfanin kuɗi na haramiya ga ɗan adam? Ku tambayi malamai. Ka nemi kuɗi, ka samu kuɗin, amma ba ta hanyar halak ba. Kai kanka kana cin kuɗin ne, kana ci kamar kana cin garwashi, kamar kana cin wuta. Ya ku bayan Allah, ku tsaya akan matsayinku na sunna, ku tsaya akan matsayinku na addini wanda aka zo muku da shi tsarkakakke. Kar wani ya zo muku da wasu dabaru, kar wani ya zo muku da wasu kulumbotai, kar wani ya zo muku da abubuwa da zai sace muku kuɗi kuma ya sace muku imaninku. Wannan shine tambihi da zami akan wannan bawan Allah da ya yi tuba, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan shine taubatar nasuha. Kar ku zarge shi, kar ku zage shi, kar ku la'ance shi. Wallahi Allah subhanahu wataala yana son shi, kuma Allah yana son shi da rahama. Kuma muna roƙon Allah, Allah shi gafarta mishi, ya gafarta mana gaba ɗaya. Ya ku al'ummar musulmi, ku dawo da hankalinku, ku gane cewa magani da ake bayarwa, akwai nau'o'in magunguna da ake yanzu, magunguna muke gaya muku, waje a haɗa, a je a samu tafarnuwa, waye kaza, ai kaza, ai kaza. Sai ka je kawo hal da kanka, an je an baka wani kulumboto ko wata ƙasa ko wani abu. Ga ka da magani tsarkakakke wanda zaka je ka siyo da kanka. Duk abin da kaga ya same ka fa daga Allah ne, duk kuma abin da ka rasa daga Allah ne. Mu riƙe wannan tauhidin mu tsira, ya ku yan uwana. Wannan shine saƙon da nake turo muku. Ina nan ƙasar Nijar, kuma al'ummar Kano da al'ummar musulmi, yanda ya fito ya nemi yafiya, don girman Allah ku yafe masa. Idan kuka yafe masa, kuma Allah zai yafe muku. Na ku har kullum, Shu'aibu Ibrahim Akari, ina muku fata alkhairi. Kar manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.